Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa a cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. Shirin da muka ce mukan tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi sa ɓoye domin an karar da mahukunta, sannan mu wayar da kan al'ummar Najeriya domin sanin ina suka sa gaba. Sunana Muzammil Ibrahim ya kasai da zan jara gamar wannan shiri a wannan lokaci. To alhamdulillah, a cikin wannan shiri muna tare da Barista Umar Usman Ɗanbaito. Barista, mu ne maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Sai kuma Comrade Bello Basi Fagge, Comrade, mu ne maka barka da zuwa.
Salamu alaikum masu sauraro.
To in Allah yadda, cikin yadda Allah da su ne shirin zai zo gare ku. To sai dai kafin nan muna amfani da wannan dama domin mika saƙon ta'aziyya ga ɗaya daga cikin ma'abota wannan shiri wanda da shi aka fara yin wannan shiri, wato Comrade Kabiru Sa'idu Dakata, bisa rasuwar mahaifinsa a wannan sati. Muna addu'ar Allah ya ji kan mahaifin Comrade Kabiru Sa'idu Dakata, Allah ya masa rahama. Kusan su ne za a iya cewa da turanci da ake cewa pioneer discussants, wanda aka wato wanda suka fara ba da gudunmawa a cikin wannan shiri. To yayi rashin mahaifi, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama.
Allah ya fi masa.
To amin amin. To mun samu wasiƙa zungureriya da aka rubuto mana daga wasu bayan Allah, su ma suka ce dan Allah suna so a ɗan yi musu ɗan tsokaci, saboda sun yi jarabawa tun a watan Januwari na shekara ta 2020 akan ɗiban ma'aikata da za a yi a hukumar custom da ta gwamnatin tarayya. To amma tun daga wancan lokaci gashi an shigo wannan shekarar, suka ce ba su sake ji an kira su ba. Shine suka ce suna amfani da wannan dama ta muryar ɗaurin ɓoye suke kira ga gwamnati da a duba wannan roƙo nasu da Allah a waiwaye su. Kuma mu muna amfani da wannan dama muna kira ga gwamnati a daure a duba waɗannan bayan Allah, domin kamar yadda aka sha yin sharhi a cikin wannan shiri cewa rashin aikin yi fa shi yake haifar da matsalolin da ake korafi a kansu. Da fatan gwamnati ta ji wannan kira kuma za a waiwayi waɗannan bayan Allah. To sai kuma batu na biyu da shi ma za mu kalla, wanda shi ma wata zunguriyar wasiƙa aka rubuto a gidan rediyon da FM, musamman ma shi wannan shiri, ta wata ƙungiya mai suna Welfare Association of Less Privileged Victims of Vaccine Kano. Wato ƙungiyar nan ta wato waɗanda aka yi wa allurar nan ta Pfizer, wanda aka yi gwaji a kansu tsawon lokaci a baya, kuma wannan gwaji da aka yi ya sa da yawa daga waɗanda aka gwada a kansu a nan jihar Kano suka samu tawaya ta wasu sassa na jikinsu, wasu gani, wasu ido, wasu kafa, wasu ma aka ce sun mutu a wannan lokaci. Wannan ta sa aka yi ta surutai da korafe-korafe har sai da su kamfanin Pfizer din daga can ƙasashen waje suka kawo kuɗi na diya domin a biya iyalai da 'yan uwa na waɗannan mutane. To sai kasance kuma daga cikin waɗanda aka biya ɗin ana zargin kamar kuɗaɗen nan sun mammakale a wasu gurare, akwai waɗanda an ce an ba su, akwai waɗanda kuma har yanzu an mai da su 'yan bora, ba su ma san me yake faruwa ba. Shi ne suke roƙo ga mahukunta da ma duk wani mai ruwa da tsaki da ya duba Allah ya shiga wannan batu kuma a kwato musu haƙƙinsu. Bara ɗan je ga kwamar in ji ko zai ɗan ce wani abu akan wannan batu.
Wato Haji Muzammil, wannan abin ban mamaki ne kuma abin takaici ne kuma zalunci ne matuƙa wanda ya kai mizani. A ce mutanen da aka zo aka yi musu gwaji na allura yadda ka san dabbobi a ƙasashen waje, ko dabba ba za ka zo kai gwaji a kanta ba, amma saboda mu ba a ɗauke mu da mahimmanci ba aka zo aka yi gwaji a kansu. Finally haƙƙunansu sakamakon nakasa su da aka yi, Haji Muzammil, haƙƙunansu da suka fito sai ya zamana cewa wajen biyan haƙƙin akwai waɗanda suke masu gata, akwai marasa gata. Waɗanda suke marasa gata su ne waɗansu daga cikinsu suka rubuto wannan takardar, suna koken cewa har yanzu fa an ba wa waɗansu daga ciki haƙƙunansu amma su ba a ba su ba, kuma haƙƙin yana kan mahukunta, wajibi ne su tsaya tsayin daka su bibi haƙƙin waɗannan bayan Allah. Da me za su ji? Rashin kulawa ya sa an zo an yi gwaji a kansu, bayan an yi gwaji a kansu haƙƙunansu wanda an riga an maida su raw materials an nakasa su nakasawa ta dindindin. Wannan ya kamata mahukunta su dubi wannan abin da ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama da su human rights da sauransu, in dai da gaske suke dan al'umma suke yi, ga abin yi ya same su yanzu su zo su yi wani abu akan wannan abu.
Musamman ma dai muna sake kira ne ga duk wanda ya san zai iya ba wa'annan bayan Allah gudunmawa ta a taimaka a fito musu da haƙƙinsu, tunda dai sun rasa abin da mu muna da shi. Wani baya gani, wani baya ji, wani kafafuwansa sun tafi.
Sosai mako da lauyoyi, 'yan gwagwarmaya da duka da duk wanda zai iya wannan aikin Allah ne.
Eh. To Allah ya kyauta. Yau shirin namu yana cike da ƙorafe-ƙorafe ne, ciki har da abubuwan tausayi wanda duk sanda mutum ya ji wannan to wani ma sai ƙwalla ta zuban masa. Ina magana ne akan abin da ya faru a ranar Juma'a waccan da ta gabata, ba ta jiya ba. Wani abu ya faru a unguwar Sharaɗa na wata yarinya da take aiki a wani gida, wanda rahotanni kamar yadda suka fita a wasu kafafen yaɗa labarai, musamman ma Freedom Radio, suka bayyana cewa.
Yarinyar nan da take aiki a wani gida ta rasa ranta sakamakon cin zarafinta da aka ce uwar gijiyarta ta yi mata na abubuwa da suka biyo baya na umarni da ta bata, dan bata cika wannan umarni ba aka ce ta azabtar da ita har sai da ta rasa ranta. Kuma azabtar wannan duk wanda ya ji abin da ya faru sai ya yi kuka da idansa, domin an ce an dake ta da taɓarya, an dake ta da ƙarfe, an barbaɗa mata yaji a al'aurarta, an soka mata wuƙa a al'aurarta. Duk da dai cewa jami'an tsaro suna bincike, amma dai abin da rahotanni suke bayyanawa wannan shine abin da ya faru. Ina aka haihu a ragaya kuma sai aka ce an kama wannan mata, amma daga baya an ce wai an sake ta ko bisa beli ko wasu dalilai ba mu sani ba. Ko da dai wasu rahotannin sun sake cewa an kama ta, amma wancan rahotanni suna bayyana cewa umarni aka bayar daga sama a sake ta.
Umarni daga sama ba? Mun sake kama.
Bari fara da Barista Umar Usman Ɗanbaito, ka bibi wannan labari da ya faru na wannan abin takaici na wannan baiwa Allah. Me za ka fara da shi?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wato ni a fahimta ta, a faruwar wannan abu, abu ne na takaici, abu ne da zai sa dukkan mutum mai wanda imani da Allah ya zubar da hawaye idan ya ji musibar da ta zo ta afkawa wannan ƙaramar yarinya wacce aka rabota da wajen iyayenta da sunan ta zo aikatau, amma kuma a ce yau ga jawabi ya fito a ce ana zargin wai uwar gijiyarta da yi mata wannan ta'addanci. To magana fi sabilillahi, a wannan abu ne da i kamata cewa dukkan masu rawa da tsaki a jihar Kano su tabbatar cewa an biwa wannan yarinya haƙƙinta, saboda shi zubar da jinin mumini, duk sanda aka zubar da jinin mumini ba tare da haƙƙi ba, to wallahi musibu ne kala-kala za su dinga shigowa al'umma. Kamar yanzu ka ɗauki tarihin Najeriya, za ka ga tun sanda aka zubar da jinin su Sardauna, su Tafawa Balewa, kuma har yau ba a bi kadin an zartarwa da waɗanda suka yi wannan abun hukunci ba. To wallahi duk matsalar da muke fama da ita a Najeriya, musamman in politics, yana da alaƙa da wannan abun. To ni babban abin takaici na a wannan abun, ka fuskanta ko? Yau idan aka kama ƙaramin ɓarawo, ƙaramin ɓarawo, ka gane ko, duk da laifi ba ƙanƙanta a laifi, kankace me wannan zaka ga 'yan sanda sun holansa. To ita wannan 'yar wace ce? Wace ce ita? Daga ina ta fito? Wata daraja take da ita?
Me da'awarta?
Wata kima ce da ita? Menene da a wata da za a ɗauka ta fi ƙarfin hukunci? In ba ka manta ba, a jihar Kano muna da darakta na DSS wanda yake in charge of Kano State, muna da commissioner of police, ka gane ko, muna da assistant inspector general of police. Amma a ce irin wannan gagarumin laifi ga civil defense commandant, ka gane ko, a ce irin wannan gatotan laifi, a ce kuma har yau fiye da sati ɗaya,
Civil commander, civil defense commander, brigadier general.
Ministan tsaron Najeriya ma ɗan Kano ne.
a ce fiye da sati ɗaya har yau wanda ike ya aikata wannan laifin ana ƙoƙarin kange shi, ba a kama shi ba, ba a yi bincike ba, ba a yi wa al'umma holansa a gane wane ne ba, to akwai saki. Saboda haka ina kira ga hukumar 'yan sanda, wannan nauyi ne a kanta. Jama'a suna da confidence akan 'yan sanda, musamman a jihar Kano, cewa duk wanda ya aikata laifi ba za su bar shi ya tsira ba, tunda kaga kirarin da ake yi wa 'yan sanda shine sabo da kaza baya hana a yanka ta. To wannan kazar ko ta wace ce, in dai ya tabbata an aikata wannan laifin, to ya kamata a fito da ita a kuma gurfanar da ita a gaban kotu kamar inda ake gurfanar da ordinary masu laifi. Idan muka tsaya muka kalla ta mahangar shari'a addinin musulunci, za mu ga Allah Maɗaukakin sarki cewa i wa man qutila mazaluman faqad ja'alna liwalihi sultanan fala yusrif fil qatl. Duk wanda aka kashe shi ta hanyar zalunci, to mun ba wa ‘yan uwansa da danginsa dama su bi jininsa. To yanzu kuma zamani ya canja, yanzu a dukkan shari'ar kisan kai zaka ga in a ƙaramar kotu ne zaka ga an ce commissioner of police versus wanda ake tuhuma, ma'ana kwamishinan 'yan sanda shine mai ƙara.
In kuma kes ɗin ya je babban kotu, zai koma tsakanin Kano State versus wanda ake tuhuma da laifi. To kaga yanzu gwamnatin jihar Kano da hukumar 'yan sanda su ne auliya iddami, su ne a ka'idar da ya kamata su zamanto kamar 'yan uwan mai kara.
Su ne masu ƙara.
To saboda haka, amma wane dalili suke da shi, wace hujja suke da ita cewa wacce ake zargin nan a ce har yau an kasa kama ta, an kasa holanta?
An ce ta shiga hannu, barista. Amma dai kafin mu ɗora mu ci gaba, zan so mu saurari muryar ɗaya daga cikin yaran 'yan aikin gidan wanda a gabanta abin ya faru, kuma yarinyar mata ce ita ma an umarce ta ta dake ta. Amma dai ga tattaunawarta da Nasiru Salisu Zango, bara mu ji a taƙaice.
Abin da muka dawo dai da bayan isha, bayan mun fito daga mota, ta ce mata ta gama mata aiki, ta ce mata a'a, tun da muka tafi jiri take ji, duk jikin ta ne mata ciwo.
Eh, wace ce?
Khadija.
Eh, ita Khadija tare kuke aiki da ita a gidan?
Eh, tare muke yin aiki da ita, ni ina kula da yara, ita tana aikin gida. Sannan ta fito daga mota ta dinga duddura mata ashir, sannan ta shiga ciki, ina kwaso kayan motar ta dinga kira na, ta ce in zo in zo, ta ce in ɗauko mata taɓarya, na ɗauko mata taɓarya, ta ce in ɗauko ni mata muciya, na ta ce in duke ta, na duke ta, na kasa duka na ji tausayin ta, na yale ta, na koma kicin. Sannan ita kuma ta dinga dukanta, ta dinga dukanta, ta bi ta can waje, ta sake dukanta, ta duke ta aka, ta duke ta a ƙirji. Sannan da ta gama dukan nan Taɓarya, ta duke ta da taɓarya, sannan ta zo ta bi ta can waje, nan ma ta ƙara binta, ta duke ta aka, ta duki ƙirjinta.
Da me take dukanta?
Da ta duki ƙirjinta ta ɗauko, ta ce min na ɗauko yaji, ta ce min na haɗo yajin, da na haɗo yajin ta fasa sa mata wanda na haɗo, ta ce in ɗauko mata garin yajin. Sannan ta sa mata ƙarfe a gabanta, ta caka mata shi a gabanta ya fara jini. Sai ta ce min in ɗauko mata garin yajin, na ɗauko mata, ta sa mata shi, tana sa mata shi ta tura ni, ta ce in je in gano lafiya. Na je na gano, na ce mata tana kwance, daman sun jingina ta a jingine, na ganta kawai ta kwanta, na ce musu a kwance take. Sannan da A'a, a can baya.
A cikin kicin ɗin? Bayan gida?
Eh, amma a cikin gidan yake bayan. Da na je na ganta a kwance, na ce musu momi a kwance take. Sai suka ce to. Sannan can an jima ba fi minti 5 ba, ce ta ce min mu zo mu je can wajen. Tana zuwa ta daga ta, ta ga kanta a karkace. Da ta ga kan nata a karkace, ta ce min ta mutu, na ce ta mutu. Sai ta ce in ɗauko mata wayarta, ta kira su Al'amin. Sai ya ce mata gashi nan. To zuwa mun zo titi muka je muka ɗauko su.
Shi waye Al'amin?
Ƙaninta ne nan, uwarsa ɗaya. Muka je muka ɗauko su. Da za a kai ta asibitin da daddare, sai aka fasa kai ta da safe. Suka je suka ganta, aka zo aka kwanta, sannan aka ƙara zuwa aka kai ta ɗaki, aka caccanza mata kaya, aka sa mata riga, aka sa mata ɗan kwali.
Bayan ta mutu ɗin ta daina numfashi?
Eh, bayan ta mutu ta daina numfashi, suka kai ta ɗakin suka rufe ta da bargo. Da suka rufe ta da bargo, daga nan to ban ƙara jin wani bayani daga ciki ba. Da asuba sai suka tashi kai ta asibiti, suka kira ɗaya maƙociyarta da guda ɗaya maƙociyarta ta suka kira ta, suka tafi asibitin tare. Suka sa ta a mota suka yi ta yawo da ita, ba a karɓe ta a asibitin ba. Sai suka ɗau ɗan sanda ya aka tafi da ita mutuwar, ana kai ta mutuwar aka karɓe ta.
To daga nan ya aka yi, 'yan sanda sun zo gidanku?
A 'yan sanda ba su zo gidan ba, mu dai muna cikin dai gidan har bayan ƙarfe 9 dai muna gidan dai, har aka zo aka karɓar musu abincin bacin an kulle su a sai.
Eh, to ya aka yi suka je aka kulle su a sel ɗin?
Zuwa dai suka yi, ni dai muna dai gida ba mu ji dai wani labari ba, sai aka bugo waya aka ce suna sai a taya su da addu'a Allah ya kuɓuto da su daga ciki.
Yawa, ita da waye aka kulle ɗin?
Da kai ta har mamanta aka kulle su, su biyu ne na a ciki. Mamanta ta suna ciki, sannan kuma sai wannan din ya zo ya karɓa abincin. Da ya karɓa abincin ya ce min ta tashi amma doguwar suma ta, amma sun tafi gida. Sannan da safe muna tashi da a gidan ɗayan maƙociyar nata na kwana. Sai ta tashi da safe ana fara yi mata ɓoye ɓoye kada a faɗa mata gaskiya. Sai na aka kira ni aka ce ki faɗi tsakaninki ga Allah, zaki mutu zan mutu, za mu je gaban Allah. Na ce eh gaskiya ne wannan. Sai na je na farfaɗa mata gaskiya, na faɗa mata gaskiya al'amuran da ya faru. Sannan suna dawowa, ita kuma umman ita ta yi bacci, kowa bai yi bacci a gidan nan ba. Hatta kicin idan zan je ko ɗaki tsoro nake ji, saboda ni ma ina jin wargaba a gabana.
Ita ummin yanzu magana da muke da ke tana ina?
Yanzu tana gida.
Tana gida?
Eh.
Ke kuma a ina kike da zama yanzu?
Yanzu ina wajen wacce ta kai na aikin gidanta.
Eh.
Ina gidan nata a zaune.
To kun ji ita wannan yarinyar take aiki a gidan ita wannan mata, ga umarnin da ta bata, aka yi ta dukanta, a barbada mata asu, ka ji rashin imani da rashin tausayi, har a soka mata abu a gabanta wannan abu. Amma akwai waɗanda suka yi mata wanka kuma.
Ai ina ganin Haji Muzammil ka ƙara da bayanan waɗanda suka yi mata wanka, saboda idan aka ji bayanan su kaga shine zai sa yau
Shine nake so sai a tabbatar. Ga wacce ta yi mata wanka.
Mun ga ciwo a goshinta, alamar duka. A bayan ma kuma da yayya kushi tsohon ciwo. Kuma a fuskar ta ba da ciwo, abin da muka gani kenan.
A matsi matsin cinye ta ma an ce akwai ɗinki ma. Amma akwai ɗinkin yanka ne sosai a gurin?
Da akwai ɗinki a nan matse matsin wuyan na kafarta, cinye ta ba? Eh, akwai ɗinki gaskiya, sabon ɗinki ne kuma.
Oh, sabon ɗinki ne?
Eh, sabon ɗinki ne. A matse matsin kafarta nan haka daga cinyarta.
Eh.
To shi muka gani gaskiya.
To misali yanzu aka tambaye ki bisa abin da kika gani, zargi zai ƙarfi cewa kamar ba mutuwa ta yi ba?
Eh to Allahu a'lamu shi wannan lamari, amma gaskiya mu dai mun ga tabo, mun ga kuma ciwo a jikin ta, tsohon ciwo da sabo. Magana ta domin Allah, a bayan ta ma duk zanen ciwo ne kaman bula da aka sassa mata, amma tsohon ciwo ne wannan.
To kuna kiwon mage a nan gidan?
Gaskiya ba mu da mage a nan gidan.
Ba ki taɓa wasu sun ce wai mage ce, amma misali inda na yi su da kina kiwon mage mu ji, to mage za ta iya mutum irin wannan abin da aka ce an yi mata?
A gaskiya ban ma kiwon mage, kuma mage ma ai da wuya ce kaman inda muka gani a jikin yarinya. Magana ta Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun ji abin da ya faru.
To kaga ni a fahimta ta ta shari'a, a shari'a akwai abin da ake ce masa, kaga yanzu dai wannan abin laifin nan an aikata shi a gaban eyewitness, shaida na gani da ido.
Shaidu.
A gabansa aka aikata wannan, ita wannan yarinya ya aiki da aka yi wannan laifi da ita.
Da mai wankan gashi ma abin da take faɗa.
Ga kuma abin da ai kaga ita shaida da ake tabbatar da laifi mataki biyu ne. Akwai oral evidence ko kuma a eyewitness account, shaidar gani da ido wanda a gabansa aka yi.
Amma barista, daga bayani da ake samu dan ƙarƙashin ƙasa, duk da dai ba a tabbatar da wannan labarin ba. An ce ita wannan yarinya da ta ba da shaidar nan ta farko har yanzu ba a san inda take ba. Bisa zargi ba a tabbatar ba, har yanzu tana hannu, bisa zargi an ce ba a san inda take ba. Mu ma ba mu tabbatar ba, amma dai wasu rahotannin suna tabbatar da waɗannan labarai.
To ni abin da nake cewa, kaga wannan yarinyar haƙƙi ne akan hukuma ita ma su kare rayuwarta. Saboda hukuma ba za ta fita daga zargi ba cewa in aka nemi yarinyar nan aka rasa, ba za ta fita daga zargin cewa wani abu aka yi don a bawa waɗanda ake tunanin sun aikata wannan laifin kariya don su escaping din justice, i zaman to ba a yi musu hukunci ba.
Kariya.
Kuma a doka dama shaida ta gani da ido ita ce shaida mafi mahimmanci, sai kuma ikirari. Sannan a doka ka gane akwai wani abu da ake ce masa a shari'a doctrine of last seen together, shine ai ma gani na ƙarshe tare da mutum sannan ya mutu, ko a neme shi a rasa, ko kai ka kasa ba da convincing explanation me isame shi, me isame shi, me ikashe shi.
To fa. Wato dalili mai gamsarwa.
Saboda haka kuma akwai abin da ake ce masa circumstantial evidence. Circumstantial evidence shine wanda surrounding circumstances, alamu za su nuna cewa wannan wanda ya mutu wani ta'addanci aka yi masa. To ka duba ka ji irin zancen da mai wanka take cewa rauninnukan jikinta ba irin rauninnuka ne da mage za ta yi ba.
Bayanan da.
Kuma abin takaici ne a ce wannan abin yana fitowa.
Shi ma a cikin rahoton an ce rahoto ne da aka bayar, watakila an ce ana zargin wai mage ce ta mata wannan illa.
To amma yanzu a zancen da aka muka ji yanzu, ai kaga akwai duka da taɓarya.
Amma ita ma kaji ta musanta, ta ce ba wannan ba ne.
Mage tana ɗaukar taɓarya, kai bari in gaya ma, ga rauni a cinya, ga rauni a cikin matucin ta na mace, ga barbaɗa yaji.
Ga rauni a cinya, matse matsi matinta,
A mahangar shari'a, musamman a shari'a addinin musulunci, mage tana daga cikin muminan dabbobi. Saboda an taɓa tambayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan hukuncin mage, ice inna ma hiya min ad-dawafina alaikum, ita tana daga cikin dabbobin da suke kekkewaya ku, dabba ce mara cutarwa.
cutarwa.
To saboda haka idan ka tsaya kai la'akari da wannan abubuwan, akwai abubuwa na shari'a daban-daban da ita wannan wacce ake zargi ya kamata a kama ta da ita. Kaga dai idan ka kalli dokar penal code ta yi tanadin cewa duk wanda ya kashe wani, to shi ma in an kama shi an gurfanar da shi a gaban shari'a a ƙarƙashin section 221 na wannan dokar, shi ma hukuncin kisa ne. Sannan idan ka kalli dokar ƙananan yara, Child Right Act, idan ka kalli section 26 na wannan doka, ya yi tanadin ɗaurin shekara 14 ga duk wanda ibawa wani yaro umarni ko kuma ya sa yaro ya je ya aikata wani criminal offense. To kaga a bakin wannan yarinyar, ita wannan yarinyar da ‘yar aiki ce wacce a gabanta take cewa an yi wannan dukan wanda ake zargin kuma shi ya haddasa halaka ita wannan yarinyar, ta ce ita ma an umarce ta ta taya uwar gijiyar ta ta duka.
Babban laifi eh.
To wannan dukan da ta yi wa yarinyar umarni, in aka kama ta, to shi ma yana janye da shekara 14.
a gidan kurkuku. Sannan kuma a shari'ance irin wannan aikatau da ake kawo yara, to zaka ga doka ba ta yadda da shi ba. Hukuma ce guda.
Ina hukumar NAPTIP?
Hukumar NAPTIP su ma yanzu akwai ƙalubale mai girma akan hukumar NAPTIP idan al'ummar Kano ba su ganta ta fito kuru-kuru tana ƙoƙarin wannan wacce ake ƙoƙarin a bawa kariya, a cinge ta, a hana al'umma su gane wace ce ita, a hana yin shari'a aiki a kanta, ba a fito da ita ba, ba a ga ƙoƙarin hukumar NAPTIP ba, to shi ma wannan zai sa musu question mark, alamar tambaya akan nagarta da sahihancin aikinsu.
Wato aikinsu na sahihancin aikinsu.
To saboda haka mu kiran da muke yi shine duk yadda za a yi a yi mai yiwuwa wannan yarinyar a bi mata hakkinta. Kuma finally akan wannan issue din, idan muka kalli shari'ar musulunci, akwai lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taɓa yin wani hukunci akan wata mata da ake kiranta Fadimatul Makhzumiyya.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Ka fuskanta ko? Fadimatul Makhzumiyya ɗin nan an taɓa zargin cewa ta yi sata. Saboda aka gurfanar da ita a gaban manzon Allah, kowa ya san hukuncin ta kisa ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
To sai ake ƙoƙarin ya za a yi a sama mata sauƙi tunda 'yan manyan mutane ce. To daga ƙarshe dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bacin Usama bin Zaidin ya zo yayi masa magana, annabi sai da i huɗuba. A cikin huɗubar ike cewa inna ma a halaka man kana qablukum idza saraka sharifun tarakuhu wa idza saraka da'ifun aqamu alayhi ladda. Abin da ya halakar da al'ummatai na bayan ku da suka wuce kafin ku shine idan babba ko ɗan manya isata sai a ƙyale shi, idan rarrauna isata sai a tsayin da haddi. To wannan ƙalubale ne ga hukumar 'yan sanda inda kuke holan ƙananan barayi, ɓarawon takalmi a masallaci, ɓarawon babur, ɓarawon keke.
Har da ma masu kisa.
Wannan yarinyar da ake zargin kowace ce ake zargin ta yi wannan kisan, a ganta an holanta sannan a gurfanar da ita a gaban kotu. Wannan shi zai tabbatar da adalci, wannan shi zai tabbatar da cewa a Najeriya kowa a idan shari'a ɗaya ne, kamar inda doka ta tanadin a cewa akwai equality before the law. Duk wanda izo gaban shari'a ba bambanci tsakanin mai arziki da kuma ɗan talaka. Saboda haka yadda Najeriya take tafi a rigingince, duk wani abu mai kyau in aiki ne mai kyau zaka ga ɗan talaka ba zai kusance shi ba, in wani abu ne na arziki ba zai samu ɗan talaka ba. To kuma bai kamata a ce yau ɗan talaka an kashe shi ba dan ana zargin wani shafaffe da mai ne a ce an kange shi an kasa fito da shi gaban shari'a.
To Allah ya kyauta barista. To Allah ya kyauta. Comrade, ka ji kalaman ita wannan yarinya da abin ya faru akan irinta da wanda suka yi wannan baiwa Allah wanka da kuma abubuwan da suka faɗa akai. Ban san me zaka ce ba kai.
Na farko dai wajibi ne iyaye su gane cewa 'ya'yansu amana ce, amana ce Allah ya ba su, kuma ranar gobe kiyama Allah zai tsaye da su ya tambaye su yadda suka riƙe wannan amanar da Allah ya ba su. Wato Malam Muzammil, wannan abin yana yawan faruwa musamman a arewacin Najeriya. Kusan cinikin yaran nan ake yi, gwanjansu ake yi, idan wannan ya sara ya sarawa wannan, ya sarawa wannan, a zo a nemi kuɗi da su a cikin birane. Na yi bincike sosai akan irin wannan lamarin kwanakin baya. Kusan a kwanakin baya na so na zo da makamancin irin wannan kes ɗin wannan teburin, amma sai zama da cewa mun samu mun sulhunta abun da waɗanda suka kawo min ƙara akan wannan abun. Abubuwa ne waɗanda idan za ka yi kyakkyawan nazari a kansu kusan za ka ga cewa sun yi yawa, musamman a unguwannin masu gata. Yara ne ake zuwa, akwai waɗansu mutane marasa tausayi da imani da suke zuwa cikin ƙauyuka su saro yaran nan. In suka saro yaran nan, akwai waɗanda ake sararwa a cikin gari, su kuma su ne suke da alaƙa da gidajen manyan mutane waɗanda suke zuwa su sassararwa. Kusan in ka bibiye abin, abin yayi yawa, yayi yawa matuƙa da gaske. Kaga wannan nauyi ne na gwamnati ta fara binciken irin waɗannan abubuwan a gidaje daban-daban. Kusan ba za ka taɓa zuwa gidajen manyan mutane guda biyar ba ko kuma guda biyu ba tare da ka tadda ɗaya akwai makamancin irin wannan kes ɗin ba. Za ka tadda yara ƙanana waɗanda ma ba su gama girma ba, an ɗauko su daga ƙauyuka, kusan an san wacce ta ɗauko su, an san wacce ta saran mata, an san kuma wacce ta kawo ta gidan. Finally zaka ga ana cinikin yaran nan, kusan kuɗaɗen ma da ake ba su ba wai su ake ba a hannunsu ba, zuwa ake a ba wa su uwar gidajensu waɗanda suka kawo su. To wajibi ne gwamnati ta ɗau mataki na wuri akan irin waɗannan abubuwan saboda yawansu yayi yawa. Na biyu, wajibi ne majalisun dokoki su yi dokoki tsaurara ba akan waɗanda suke tafkama irin waɗannan abun ba, a'a, iyayen da suke ba da 'Ya'yansu a taho da su, da waɗanda suke zuwa su karɓa, da waɗanda ake sararwa. Kamata ya ce akwai wasu dokoki masu zafi waɗanda suka samar da hukunci mai tsauri
Ina ga ɗin NAPTIP tana da su, akwai waɗannan dokokin.
Amma abin da zai baka Muzammil, zai baka mamaki, Malam Muzammil, wannan abin yana yawan faruwa. Ka gane ko ina NAPTIP ɗin take? Duk da na san ta taka muhimmiyar rawa akan makamantan irin waɗannan abubuwan a baya, amma a yanzu sai kaga cewa shin kamar ba ta yi, saboda abin nan ya zama ruwan dare, a kullun cikin yin sa ake. Sannan magana ta uku, wajibi ne wannan abin da na ji ni a tsarin rashin imani da rashin tausayi, na daɗe ma ban ji irin wannan abin ba. Kai ka san mutum mai kyakkyawan hankali bai kamata a ce ta yi wannan ba. Ni shawara ta ma, kamar yadda barista ya faɗa, bayan an yi holanta kamata ya a fara binciken kwakwalwarta kafin ma a zo komai da komai. In aka binciki kwakwalwarta, kuma bincike ba wai na wasa
Kuma sai a ta ce ba tana da matsalar ƙwaƙwalwa, sai a rabu da ita.
Ba wai a rabu da ita ba.
Ta tabbata ta yi.
Ai idan ta tabbata, ai akwai wani abu da ake yi na ba daidai ba. Idan an tabbatar da mutum yana da taɓin hankali kuma ya zo ya yi ganganci, wai sai a sake shi. Ai ba sakin shi ake ba, ga barista nan ya sani, tsare mutum ake yi, tsare shi ake kuma a kisa ko shi a cikin al'umma. Amma a yanzu idan an tabbatar da mutum yana da taɓin hankali ya tafka wani irin ɓanna, sai a ƙara sako shi cikin al'umma. Kaga inda doka da oda yana aiki, wannan mutumin again waɗanda suka sako shi cikin al'umma su ma suna da hukunci da ya kamata a musu, amma zaka ga hakan baya faruwa. To kamata yayi a ce an yi bincike na kwakwat, kuma a daina noke-noke, a daina ɓoye-ɓoye akan wannan abin, a fito da zahirin lamarin akan abin da yake faruwa akan wannan kes ɗin. Saboda in ka kalli abin, Haji Muzammil, kai ka san lafiyayyen mutum mai hankali, mai tausayi da imani, ko dabba ba za ka ɗau ƙarfe ka saka a gabanta ba kuma ka ɗauko yaji ka saka. Ban taɓa ganin rashin tausayi da rashin imani irin wannan ba. Kusan ba ma abin da ya fi ɓata min rai irin zargin da aka yi na cewa kamar an ba da belinta a karan farko. Bai kamata ma a ce wai akwai wani mutum daga sama da zai iya ba da umarni abu akan irin wannan abin ba. Kuma wajibi ne ga gwamnatin jihar Kano, wajibi ne da ma'aikatar shari'a ta jihar Kano, wajibi ne da ƙungiyoyin sa kai irin su Human Rights, wajibi ne da irin su Snapchat ɗin da manya-manyan lauyoyi waɗanda suke yi dan Allah irin su barista Dan Baita da sauransu. Kamata ya ku tashi haikan ku saka ido irin su da sauransu da yawa. Ka gani, a saka ido a bibi wannan lamarin, saboda Haji Muzammil, barka jin ga maka wata magana, matuƙar ana barin irin waɗannan abubuwan suna tafiya, billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah ba zai ƙyale mu ba. Nauyi ne.
Masifu ne za su ta
Musifu ne za su ta faruwa. Saboda wannan na gaya ma a mizani na zalunci, ni ban ma taɓa ganin zalunci irin wannan ba, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To Allah ya kyauta, abubuwan da yawa. Duk da haka dai, Comrade, ta kanka zan fara dawa. Comrade, tsawon lokaci a masu mu shaidu ne. Shirin nan ya sha kira cewa shugaban ƙasa ya kamata ya ɗau mataki akan hafsoshin tsaro, ma'ana shugabannin ɓangarorin tsaro na wannan ƙasa, sakamakon matsalar tsaro da ta ci ta cinyewa. To a iya cewa alhamdulillah shugaban ƙasa ya ji kira. A wannan makon shugaban ƙasa ya yadda ya sauke su daga muƙamansu gaba ɗaya.
Ya sauke su ko sun rubuta ritaya?
To labarin farko dai an ce an sauke su, daga baya kuma aka ce su rubuta ritaya. Iya ka kalli wannan batu, in fara ta kanka.
Wato Haji Muzammil, bari in fara da kyakkyawan zato da kyautata niyya game da mutanen da aka zaɓo su jagoranci rundunonin tsaron Najeriya. Na farko, in ka kalli tsarin yadda aka zaɓo su, gaskiya duk mutumin da ya bibiyi tarihin waɗannan mutane a gidan soja ya san cewa a baya sun taka muhimmiyar rawa kuma an yi zaɓe mai kyau yadda ya kamata. Misali, ka ɗauki shi shugaban rundunar sojojin tsaron ko kuma shugaban rundunar tsaron Najeriya ga baki ɗaya wanda ake ce masa Chief of Defense Staff, wato CDS, wanda a yanzu aka kawo Major General Leo Irabor. In ka kalli Major General Leo Irabor, zaka ga cewa ya taɓa zama kwamandan wannan rundunar ta Operation Lafiya Dole a shekara ta 2016, kuma a lokacin da yana wannan kwamandan na wannan rundunar ya taka muhimmiyar rawa matuƙa gaya wacce babu lokacin da za mu yi shari'a a kanta. Sannan ka dawo ka kalli shi na biyu wanda yake shine shugaban rundunar sojojin sama, wato Air Vice Marshal Leo Alao. Shi Air Vice Marshal Leo Alao, kusan idan ka bi CV ɗinsa da irin tarihinsa, za ka ga cewa ya samu horo a ƙasashe da dama, kuma a horon da ya samu, ya samu nambobin yabo iri-iri a irin India, China da irin su Pakistan da sauransu. Ƙwararren soja ne kuma yana ɗaya daga cikin waɗanda yake lura da harkar kai hare-hare a baya a daidai lokacin da rundunar sojojin Najeriya take samun yabo ko kuma take samun nasara a harkar kai hari. Sannan idan ka dawo ka kalli shi Major General I Attahiru, wanda yake shine shugaban rundunar sojojin Najeriya, zaka ga cewa yana ɗaya daga cikin wanda ya jagoranci sojoji suka kai har wannan danger zone ɗin nan wanda ake ce masa zone zero, inda ainihin ake zargin Shekau yana wajen. Yana ɗaya daga cikin wanda ya jagoranci rundunar sojojin Najeriya aka kai wannan wajen, kuma suna cikin harin farma Shekau aka dakatar da su. In zaka ji a lokacin da labaran suke fitowa, to shi wannan Major General Attahiru shine ya jagoranci wannan.
Kaga mutum ne wanda kusan ya san kutun gwila da kisisina na yaƙin da yake faruwa a gabas maso arewacin Najeriya. Sannan idan ka dawo ka kalli Rear Admiral AZ Gambo, zaka ga cewa shi daman ƙwararren jami'in soja ne wanda ya ƙware wajen harkar tattara bayanai na sirri a gidan soja. To idan ka tsaya ka kalli waɗannan mutanen guda huɗu, zaka ga cewa lalle an yi zaɓe. To amma Haji Muzammil, ba a nan gizo yake saƙa ba, akwai inda matsalar take. Shin za a bar su su aiki yadda tsarin aikin tsaro yake, ko kuma za a bari a lalata shi kamar yadda aka lalata shi a baya? Na farko, ba fa koke-koken masana ya tsaya iyakacin canza jami'an tsaro ba ne. In zaka iya tunawa, akwai abubuwa da dama sun kai guda 10 wanda ake magana a kai. Canza jami'an tsaro kawai ba shi zai kawo gyaran tsaron Najeriya ba, matuƙar ba a tawo da abubuwan on board ba.
Me ake buƙata?
Yana ɗaya daga ciki, saboda rashin canza su akwai abin da ake ce masa demoralization a gidan soja, wato yana samar da rauni akan sojoji na ƙasa, ya sa gwiwarsu ta dasashe, sun san cewa ba za su yi gaba ba. Amma wannan abin zai ƙara yi musu yunkuri su gane cewa za su yi gaba. Kaga mataki na farko ne kenan. In ka dawo kan mataki na biyu, akwai abin da ake ce masa tsarin yadda ake gudanar da aikin tsaro. Shin za a dawo a yi tsarin yadda ya kamata? Duka waɗannan jami'an tsaron za su dawo su yi aiki a ƙarƙashin National Security Advisor, wato office ɗin mai ba shugaban ƙasa shawara a harkar tsaro.
Wanda kai ma ka sha faɗa cewa ba a aiki tare, eh.
Haji Muzammil, to matuƙar ba a samu wannan abin da ake ce masa synergy ba, santa guda ɗaya wacce take receiving bayanan sirri, take sharing ɗinsu, to wannan ba shi da bambancin canjin baban giwa, canjin da ba zai amfani ba. Dole jami'an tsaron nan sai ya kasance cewa a fadar shugaban mai ba shugaban ƙasa shawara a harkar tsaro suke karɓar umarni. A nan shine uban gidansu, ba wani mutum wanda ya kawo su ba. Kowane ne ya kawo su, kar a sake su karɓi umarni a wajen wani ba. Dole ne a dawo da martabar wannan ofis ɗin na National Security Advisor. Abu na uku, Malam Muzammil, dole ne a raba waɗannan hafsan sojojin sojan da matsalar da ta shafi kwangiloli na gidan soja.
Na'am.
Misali, siyo makamai. Duka an zargi na baya mana, an zargi na baya da shiga mu'amalar saye da sayarwar makami har da kwangiloli na gine-gine.
An zargi wasu daga cikinsu.
Kar ka manta waɗannan tsofaffin jami'an tsaron na baya an zarge su da gine-ginen jami'o'i a garuruwansu. Me ya kai soja da ginin jami'a a daidai lokacin da tsaro ya kasa samuwa, a daidai lokacin da jami'an tsaro a fagen daga suke kukan ba su da kayan aiki? Magana ake ta su dawo su yi aikin su, ba magana kwangiloli ba. To wajibi ne waɗannan jami'an tsaron a raba su da matsalar kwangiloli. A tsarin yadda ake gudanar da kwangila ta makamai, babu abin da ya haɗa ta da service chiefs. Magana ake ta ma'aikatar da tsaro. Duka abin da ya shafi saye da sayarwa na makami ya koma ma'aikatar tsaro, ya zama na cewa a ofis ɗin ministan tsaro can ake yi. Abin da ya shafi umarni da karɓar umarni a gidan soja ya zama na cewa ana yin shi a ofis ɗin National Security Advisor. Abu na uku, wajibi ne ya zama na cewa akwai abin da ake ce masa monitoring, evaluation, akwai kuma check and balance. Wannan shine zai yi maganin cin hanci da rashawa.
Bibiya da sa ido.
Shin za a zuba musu ido kamar yadda ake zargin waɗanda suke a baya, an musu zarge-zarge iri-iri ba tare da an ɗau wani tartibin mataki na kawo gyara a kai ba? To dole sai ya zama na cewa akwai santa guda ɗaya da take tabbatarwa ana sa ido. Idan kuma baka yi abin da ya dace ba, a tsawatar maka, in ma ta kama a ce an canza ka. Na huɗu, dole ne ya zama na cewa akwai hukunci da yake faruwa duk inda aka samu rashin daidai, duk gatanka, duk wanda kake da shi, ya zama na cewa an hukunta ka, duniya ta gani. Abu na huɗu, dole ne a dawo da martabar aikin ɗan sanda a Najeriya. Duk aikin da ya zama na cewa matsala ta tsaro ce ta cikin gida, ya zama na cewa an bar soja da kula da harkar tsaro na gefen ƙasa. Harkar da ta shafi tsaron cikin gida, an dawo da martabar jami'an DSS, an dawo da martabar 'yan sanda, an zuba musu kuɗi isassu wanda zai ishi harkar gidan ɗan sanda, sannan kuma an sa ido. Matsalar tsaron Najeriya ba magana bace ta zuba kuɗi, Haji Muzammil, magana ce ta bayan an zuba kuɗin akwai mutane waɗanda suke bibiya su tabbatar an yi daidai. Idan babu, idan ba za a yi wannan ba, to zuba kuɗin ba shi da bambanci da rashin zuba shi.
Ko. Eh.
In za ka iya tunawa, kusan mai ba shugaban ƙasa shawara a harkar tsaro, shi Monguno, a kwanakin baya ai yayi magana cewa kusan ba a taɓa samun gwamnatin da ta antaye kuɗi na fitar hankali a harkar tsaro irin gwamnatin shugaba Buhari ba.
A fannin tsaro?
Amma a daidai wannan lokacin jami'an tsaro a filin daga suna kukan ba su da kayan aiki, Malam Muzammil. Amma har yanzu maganar sauke su aiki, kuma ran da shugaban ƙasa ya sauke su ya yabe su, ba a yi maganar kuɗin da aka saka ba, kuma ina kuɗin suke? Kamata ya a dawo kan maganar bincike ina aka kai kuɗin. Kar ka manta hafsoshin tsaron baya irin su Kenneth Minimah da sauransu, an bincike su, kuma waɗansu daga ciki an kama su da maƙudan kuɗaɗe, waɗansu har a sok away an kama su da kuɗaɗe, Malam Muzammil. Shin Kwan gwamnatin Buhari ta bari wata gwamnatin ta zo ta yi wannan binciken, kamata ya a ce martabar ta ce, mutuncin ta ce ta yi binciken, sannan wannan shi zai tsayar da waɗanda suke kai yanzu su gane cewa abin da
Ta da kanta. Na ji wani yana cewa ma wai alfarma suka yi wa ƙasar, suka yi mata hidima, suka ba da rayuwarsu.
Ba maganar alfarma, magana ake ta idan ka tsaya ka kalli laifi suke wa ƙasar, saboda kundin tsarin mulkin Najeriya ya tsara cewa, ba bisa zargi ba ne, kundin tsarin mulkin Najeriya ya tsara cewa ba za ka wuce shekara 65 kana aiki ba, shekara 60 kai, sannan kuma a shekaru kana kan aiki, sannan kuma ko ka shekara 35 kana kan aiki, babu wanda bai wuce ba a ciki.
Bisa zargi
Kaga in maganar alfarma suke wa ƙasa, kamata yi su bi dokokin ƙasa. Duk mutumin da ya ƙi bin dokokin ƙasa ba alfarma yi wa ƙasa ba. Saboda haka a zaman su na service chiefs, aikin su yayi kyau a cikin shekara farko na naɗa su, amma bayan tafiya ta tafiya abubuwa suka lalace. Haji Muzammil, matuƙar ba a dawo an kalli tsarin tsaron Najeriya ga baki ɗaya ba, su kansu waɗannan aikin su zai tabbata a farko a gan shi a zahiri, amma in tafiya ta tafiya suka gano cewa za su iya yin komai ba komai, Haji Muzammil, kusan za a maimaita yar gidan jiya ce.
Allah ya kyauta, abubuwan da yawa. Bara mu je ga barista. A ƙarshe dai sun sauka a hafsoshin tsaron Najeriya. Ban sani ba kai ya ka kalli abin.
A zan fara gode wa Allah ne a cewa shugaban ƙasa ya ji kiraye-kirayen 'yan ƙasa da al'umma da suke yi cewa a waɗannan service chiefs lokacinsu na aiki already ya riga ya wuce. Tanadin da doka ta yi cewa mutum ya kasance a aikin ɗamara na soja ya riga ya wuce, amma gwamnati ta ci gaba da riƙe su a aiki. To yanzu wannan abu ne da za mu gode wa Allah a kai. Sannan kuma su waɗannan da suka fito aka naɗa su, to muna yi musu fatan alkhairi dangane da wannan appointment ɗin da aka yi musu, kuma muna fatan Allah i riƙo da hannunsu wajen tafikar da harkar tsaro a Najeriya inda za su iya kawo ƙarshen wannan matsaloli da ake ciki. Kuma kamar inda kwamar ya faɗa, abu ne da zai burge ka cewa tsakanin shi shugaban rundunar tsaron Najeriya Major General Irabor da shi kuma Major General Attahiru, wanda shi ne ike Chief of Army Staff, kowanne ya taɓa zama theater commandant akan harkar yaƙi da Boko Haram, wanda an sa shi kamar yanzu Wanda kuma shi Attahiru ɗin nan kaga ana ganin cewa a ƙarƙashin jagorancinsa akwai operations guda biyu da i gabatar.
Wato an shiga fagen fama da shi, jagoran ma.
Akwai wani Operation Punch da kuma Operation Ruwan Wuta, wanda a wancan lokacin 'yan tada ƙayar baya ba su ji da daɗi a hannunsa ba.
Wane ne a cikinsu aka ce shi Buratai ma ya so ya hukunta shi saboda gazawa wai?
Attahiru. Shi Attahiru sai da aka cire shi.
Ai a yauwa aka kawo Leo,
To,
Sai da aka cire shi aka kawo Liyo.
aka kawo Leo ɗin.
Kuma abin da ifaru, wato abin da ifaru shi Attahiru, ka fuskanta ko, kamar yanzu abin da ake zargin ya faru, shi General Buratai ya bawa General Attahiru wa'adi na kwana 40 ya kawo mo Shekau ko da rai ko ba
Ka gane?
Ko ba ne.
rai. To kuma a ƙoƙarin da ya kakkashe kwamandoji da ake zaton kwamandojin Boko Haram ne. To a sakamakon wannan abin sai hare-haren ƙunan baƙin wake iya waita a wannan kwana 40 ɗin da aka bashi. To wannan ijanyo an cire shi, aka yi replacing ɗinsa da wanda ake kira Irabor. To kuma idan ka kalli jaridar Cable, The Cable, jarida ce online ta intanet, taron 26 ga watan Januwari, a ciki akwai magana da ta yi cewa shi kansa kwana 40 ɗin da aka bawa shi Attahiru cewa ikamo Shekau ko da rai ko ba rai, to wata siyasa ce da take faruwa a gidan soja.
Ta intanet.
Saboda tun a wancan lokacin shi tsohon Chief of Army Staff kamar ya sami kishin kishin ɗin cewa wannan za a yi amfani da shi ya maye gurbinsa, shine aka ba shi wa'adin da ba zai iya cika ba, kamar dai inda ita wannan jarida ta faɗa. Sannan kuma a wani abun farin ciki shine a cikin sababbin service chiefs nan da aka naɗa har akwai ɗan Kano wanda aka ba shi Chief of Naval Staff. To amma saboda haka duk gabaki ɗayansu mu fatan da muke musu a yanzu shine Allah isa su yi nasara a iya gudanar da aikinsu.
Shugaban sojojin ruwa.
Sannan kuma kiran da zan ƙara yi ga ita gwamnatin tarayya, a kamar inda muka sani a ƙa'idar constitution, su aikin sojoji shine, ka gane ko, si defending ɗin territorial integrity ɗin Najeriya against External aggression, tanadin da doka ta yi, su kare Najeriya daga hari na ƙasar waje, ba na cikin gida ba.
Wato su kare Najeriya daga dukkanin wata barazana da za ta shigo Najeriya.
Shine main aikin soja. In kaga ta shigo cikin gida, wani abu ne na taɓaci. To saboda haka muna kira ga mai girma shugaban ƙasa, jami'an tsaronmu na 'yan sanda, jami'an tsaron DSS, civil defense da waɗanda suke da masa'uliyar kawo tsaro a cikin gida, to a ƙara ƙarfafa musu gwiwa ta wajen ba su sophisticated kayan aiki da za su iya aiki da su na gari, sannan kuma a kula da walfaya ɗinsu wajen albashi, mahallin zamansu, da kuma wanda irasa ransa ko irasa wata gabarsa a masa compensation kamar inda doka ta abun nan. Ina gan an yi haka, to in Allah da za a samu ci gaba wajen kawo ƙarshen wannan barazanar tsaro a Najeriya.
To Allah ya kyauta, abubuwan da yawa. Ina ga batu na gaba da za mu shiga shine kuma barista an kasha shayi ta kanka zan fara kafin na koma ga comrade. Kuma sani ba ko da comrade din zan fara, amma dai na ga to comrade ya shirye yake. Wato hukumar nan ko kuma ƙungiyar nan ta Transparency International da take sa ido wajen ganin ya gwamnati take gudanar da abubuwan ta da tabbatar da an yi gaskiya da gaskiya dai. Ta fidda wani rahoto cewa Najeriya a yanzu ita ce wato ƙasa ta biyu a ƙasashen wato yammacin Afirka a cin hanci da rashawa. Duk wanda cewa yana daga cikin wato jigo na tafiyar wannan gwamnati cewa babban abin da ta fara yaƙa shine cin hanci da rashawa, kuma gashi an shekara 6 ana wannan aiki. Kafin barista ya gama kurɓar shayi, bari an fara da kwamar ɗin. Me zaka ce?
Haji Muzammil, ba zan yi mamaki ba akan wannan rahoto na ita TI, wato Transparency International. Kusan in ka kalli bayanansu, in ka bi rahoton, ka kalli irin dalilan da suka bayyana da kuma irin shawarwarin da suka ba gwamnati, duk yadda ka kai ga kinsu ba za ka yi inkarin abin da suka faɗa ba. Na yi mamakin maganganun da suka fito daga fadar shugaban ƙasa wajen inkarin maganar da ita Transparency International ta faɗa, duk da kasancewar ba wannan ba ne karo na farko da idan irin waɗannan ƙungiyoyi suka fito da gaskiyar lamari game da abin da yake faruwa a Najeriya ake samun inkarin maganganunsu daga fadar shugaban ƙasa. In za ka iya tunawa, akwai lokacin da Bankin Duniya ya yi retin Najeriya a mazaunin babban headquarter talauci ta duniya. A wannan lokacin aka fito aka ta karyata su daga fadar shugaban ƙasa. Gashi yanzu abin a zahiri, talaucin ko mashayin rake akan titi ya san da shi. Haji Muzammil, mu dawo mu kalli wannan magana ta ita Transparency International, mu kalli abubuwan da suka kafa hujja da su akai da kuma irin shawarwarin da suka ba wa gwamnatin Najeriya dan a gyara. Sannan kuma mi jojin mi nazari mu ga cewa abin da suka faɗa gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Sun yi zarge-zarge iri-iri musamman akan mas'alar wannan relief din na COVID-19, ka gane ko, da irin badakalolin da suka faru wanda duk ɗan Najeriya ya san da wannan abin ya faru. Sannan sun yi zarge-zarge akan yadda gwamnatin take ba da mukamai. A zarge-zarge kuma wajen ba da mukamar akwai dangantaka da 'yan uwantaka da abokanan arziki waɗanda ake cewa nepotisms, ka gane ko, ba a ɗora mutum a mizani na cancanta, nauyinsa ya kai a bashi amana al'umma. A'a, magana ake komin dattinsa, inda yana da uwa a gindin murhu za a kawo shi, wanda akwai misalai iri-iri wanda za mu togaciya da su kafin mu kammala. Sannan kuma sun yi magana akan tsarin yadda ake bibiyar rashawa daga ita kanta wato National Assembly. Sannan sun yi magana akan gyara aikin police da irin badakaloli da ake zargin sun faru a gidan ɗan sanda a baya. Sannan sun yi magana akan hanyoyin da gwamnati take bi na yaƙar rashawar ita kanta. Mu dawo kuma mu kalli zahirin magana ko mu nazari akan wannan abubuwan da suka ajiye a mazaunin ground wanda suka yi rating ɗin Najeriya a wannan matsayi da take kai ne yanzu. Misali, ka ɗauko yanayin yadda ake ɗauko ɗanyen mutane a ba su mukami a cikin wannan gwamnatin, Hajji Muzammil. Kusan idan ka kalli wannan abin zaka ce ita kanta rashawar bata taɓa samun ɗaurin gindi a gwamnatance ba irin a wannan lokaci. Kar ka manta, a wannan lokacin ne da aka ɗauko mu wanda mutumin da zai jagoranci hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa. Kusan fa shine ma yaƙi da cin hanci da rashawa tunda hukumar tana ƙarƙashin sa, wato tsohon shugaban hukumar EFCC, wato Malam Ibrahim Magu. A daidai lokacin da aka kai shi National Assembly domin a tantance shi, a daidai wannan lokacin hukumar da take samar da bayanan sirri, wato hukumar DSS, Haji Muzammil, ka fa kalli wannan maganar, hukumar da take ba wa gwamnati bayanan sirri domin gwamnati ta san inda za ta taka kafa kuma ta ɗauke kafarta, ita ce ta fito da rahoto akan cewa wannan bawan Allah yana da Laifuffuka na cin hanci da rashawa, sannan akwai laifuffuka iri-iri, kusan abokin masu laifi ne ma. Aka gaya wa gwamnati, amma gwamnati ta mutsike fuska ta ce lallai lallai sai wannan Ibrahim Magun, duk da kasancewar ba a kawo rahoton da zai wanke Ibrahim Magu ba. Haka aka rufe fuska, National Assembly ba ta tantance shi ba, aka ce lallai lallai sai shi. Ya shekaru wajen shekara 5.
Lokacin su Bukola Saraki kenan.
Sannan kuma lokacin su Bukola Saraki suka ki tantance shi, aka ce sai shi, kuma daga baya aka zo buƙata ta sa aka cire shi. Sannan kuma ka dawo ka kalli yadda ake ɗauko ɗanyen mutane, waɗansu ma suna da zarge-zarge na laifuffukan cin hanci da rashawa a kotuna, a ɗauko su daga kotu a kawo mutum National Assembly da tantance shi, sannan a bashi mukami na minista. Wannan abubuwan sun faru akan irin mutane da dama, a yanzu zan iya lissafa masu. Sannan ka kalli yadda ake zargin waɗansu mutane makusantan gwamnati, waɗanda suke kusa da gwamnati, Haji Muzammil, waɗanda in karansu ya kai tsaiko ko bincikensu ba za a yi ba bayan an zarge su. Kar ka manta, shi fa zargi shine mataki na farko na hukunci, ko kuma mataki na farko na gano mai laifi. Daga zargi sai bincike, daga bincike sai hukunci. Amma an zargi mutanen da suke da gata, Haji Muzammil, gatan siyasa, ba a ma bincike su ba, ballantana a gano sun aikata wannan abun ko ba su aikata ba, kuma gwamnati bata iya fitowa ta wanke su ba, kuma aka zuba musu ido a cikin gwamnati ba a ɗau wani mataki ba. A wannan gwamnatin ne, Haji Muzammil, kusan idan mutum ya fito ya busa husul din cewa ga wane ya aikata laifi, in dai wanan nan yana da gata, to kai da ka busa wannan husul din akwai yiwuwar ka rasa kujerarka. Kar ka manta, wannan ta faru akan Professor Usman Yusuf, wanda ya zargin cewa akwai badakala a wannan hukuma ta NHIS, akwai badakala ta wajen naira biliyan 360, naira biliyan 360. Kusan in ka cire jihar Lagos da waɗansu jihohi na kudu maso kudancin Najeriya, kan ka samu jihar da take kasafin kuɗi na naira biliyan 360, Haji Muzammil, akwai wahala. Ya fito ya zargin akwai wannan kuɗin suna bin shanun sarki lokaci guda, maimakon ai bincike, finally rasa kujerar sama yayi, Haji Muzammil. Kar ka manta akwai ambassador Muhammad Dauda, wanda ya fito ya zargi waɗansu mutane a fadar shugaban ƙasa da zargin ƙoƙarin karɓar kuɗin da shi wannan Ayo Oke aka kama shi da su, kuma suka zo suka nuna masa cewa in bai ba da kuɗin nan ba akwai yiwuwar ya rasa kujerarsa. Kuma a wannan gwamnatin kuma ya rasa kujerar tasa. A wannan gwamnatin, Haji Muzammil, a wannan gwamnatin ne ake buɗe To waye naɗa shi?
To waye kore shi da kujerarsa?
Ka tambayi ai wanda ya naɗa shi ne yake da ikon kora. A wannan gwamnatin ne, Haji Muzammil, ake zargin an ɗauko mutum wanda ya aikata laifi a lokacin gwamnatin Jonathan, ya gudu ya bar ƙasa, aka fita aka samu waɗansu mutane suka dawo da shi cikin ƙasa.
Tsohon shugaban kwamitin fansho.
Ba tare ai ba sai ka faɗa ba da sauransu, ka gane, kowa ya sani.
A to ai mun yi shi a wannan shirin.
Eh, ina baka misali ne, ai duk da irin wannan ake rating, ka gane. A wannan gwamnatin ne aka samu waɗansu mutane suka je suka dawo da shi cikin ƙasa, kuma aka rufe abin sai da 'yan jarida suka tona asiri aka ba da sanarwa a kore shi. A wannan gwamnatin ne, Malam Muzammil, ake buɗe wa mutum hanya idan ya aikata laifi ya bar ƙasa saboda yana da gata. Kai ka san ba wani mutum da zai iya barin Najeriya ba tare da sanin mahukunta ba. Baka ji an kama kowa ba, baka ji an yi wa kowa komai ba. A wannan lokacin ne, Haji Muzammil, akwai mutane irin su Babachir Lawal, waɗanda sai da aka yi fushin fureja duniya ta fito ta yi kwamaji sannan aka iya cire su. Bayan an cire su aka zo aka yi ta kiraye kiraye a kai su kotu, a kai su kotu.
Shi da me aka zarge shi?
Laifin badakalar cire wannan ɗin ciyawa ba lokaci, Haji Muzammil, da na buɗe ma abin, ka gane ko?
Shi ne na miliyan 400 da wani abu ko?
Miliyan 700 ne da wani abu.
700.
Ka gane ko? Bayan an gama wannan kes ɗin aka yi ta kiraye kirayen a kai shi kotu, shekara da shekaru ba a kai shi kotu ba. Daga baya dai da kiraye kiraye yawa aka kai shi kotun. Bayan ya je kotun yanzu wajen shekara 2 ba amma san inda shari'a take ba.
An canja alƙali, alƙalin ya mutu da yake.
Ba magana canza alƙali ba.
A sun faɗa ran nan ana sake shari'ar yanzu.
Haji Muzammil, bari ka jin gaya ma, bari ka jin gaya maka wata magana. Akwai kutun gwila da kisisina iri-iri da suke faruwa idan akwai buƙatar ba a son a hukunta mutum daga masu gabatar da ƙara. Ai in ana son a canza kes, daga mai gabatar da ƙara zai ba da asin ɗin da za a kori kes in ba a da interest akan shi. Kes ɗin Babachir inda da akwai buƙata akan shi da tuni an yi maganin sa. A wannan lokacin ne, Malam Muzammil, gwamnati take janye ƙaran mutum da zargin badakalan naira biliyan 25 saboda wata buƙata wacce ba a santa ba.
Shi kuma wane ne wannan aka zargi?
Ga irin kes ɗin su Goje nan, Haji Muzammil. Ka gane ko? Yau kes ɗin Goje yana ina? Ana zargin saboda ya janye wa Ahmad Lawan kawai saboda siyasa, EFCC ta janye wannan kes ɗin daga ofis ɗin Attorney General, magana ta bishanin sarki. Yau ba a magana, Haji Muzammil. A wannan lokacin ne aka zargi ministan kuɗi ta da wacce ake ce mata Kemi. Kemi an zarge ta da forgery. Forgery, Malam Muzammil, under NYSC
Wato kawo takardar jabu.
Shi nake gaya ma, under NYSC Act.
Ga barista nan, duk mutumin da aka same shi da forgery na takardar jabu, Malam Muzammil, akwai hukunci na ɗauri da ya kamata a masa. Amma saboda ba a ɗau 'yan Najeriya a bakin komai ba, Malam Muzammil, buɗe mata hanya akai ta bar ƙasan ma gabaki ɗaya. Ka gane ko? Kusan abubuwan in zaka ci gaba da faɗar su, ka gane, bari in ƙara tuna maka wani abun mamaki saboda lokaci, kana nuna min lokaci. A wannan lokacin ne fa aka samu wani ɗan majalisa, shugaban kwamitin kasafin kuɗi, ya fito ya ce ana yin aramban kuɗi wanda ake ce mai da budget padding, ana yi da shi, shi ma ya yi, kuma in ana so ya dawo da kuɗinsa da wane da wane ma sun yi. Magana ta zo ta wuce. Shi ba a hukunta sa, ka gane ko?
An ce daga nan ma bai ma iya ganin shugaban ƙasa ba.
Shi ba a hukunta sa ba, ka gane, waɗanda ya zarga ba a hukunta su ba.
To Allah ya kyauta.
To dan Allah dan Annabi, yanzu aka ce maka Najeriya ita ce ta ɗaya, za ka yi mamaki? Ai rashin kun ai ka ɗauka ma in aka ce maka ita ce ta ɗaya a duniya, ai ba za ka yi mamaki ba.
A'a, ta biyu a ƙasashen yammacin Afirka.
Rashin
Ka ce ga barista nan shi ma na ga kwaso abubuwa. Barista, ya ka kalli wannan rahoto na ƙungiyar Transparency da take cewa Najeriya ce ta biyu a cin hanci da rashawa a ƙasashen yammacin Afirka?
A wannan magana da Transparency International ta faɗa, to ni gaskiyar Allah ba ni da kokwanto kan abin da ta faɗa.
Sai nake zaka ce baka tare da ita?
A'a, to ai kaga ita hukuma ce ta ƙasa da ƙasa da kuma babban aikinta shine ta ɗora ƙasashe akan sikeli, suru ayyukan da ƙasashen suke yi, ta gane ƙasashen da suke mafi cin hanci da kuma ƙasashen da suke baya a cin hanci, wanda kuma inda ƙasashe da san zuciya suke, to da su America, su Ingila, su France, su Germany, su China za su ce su ne ƙasashe da suka fi tsantseni. Amma kaga sai suka tafi irin su Denmark, irin su Finland, irin waɗannan ƙasashen suka tsamo su. Sannan kuma kaga suka ce su suka fi tsantseni.
Suka ce su suka fi tsantseni.
Ba America ba
Kuma yanzu gwamnatin Najeriya ta fito ta ce haka ba gaskiya ba ne, ita kuma wani alƙalami ta yi amfani da shi?
Sun musanta.
Waɗannan mutanen fa ƙwararru ne akan wannan harkar. Kuma akwai abin da wani filosofa Balarabe yake cewa, iza qala al-hizamu fasadduquha fa innal qawla ma qala al-hizamu.
Kuma da kuɗin su suke aiki.
Idan hizamu ta gaya muku magana, masani idan ya gaya muku magana akan abu, to ku yarda da shi, saboda magana ta gaskiya ita ce maganar da wannan masani i faɗa. Kuma idan ka kalli Najeriya on the ground, abubuwan da suke wakana, ka fuskanta ko kai kanka ba za ka sa wa kanka shakku ba idan aka ce Najeriya ta hau ƙarshen tsani a ɓangaren da malmala akan cin hanci da rashawa.
musamman a wannan lokaci.
Kuma shi cin hanci da rashawa ɗin nan, mutane wani sa'in sukan yi takaita shi akan abin da ya shafi sata kuɗin gwamnati, amma cin hanci, scope ɗin cin hanci da rashawa ya fi ƙarfin iya abin da ita ɗaita ga sata kuɗin gwamnati. Alfarma cin hanci ne, nepotism cin hanci ne, ka fifita makusantanka da 'yan ɓangarenka da ƙabilanka, ko kuma a'a
Ita ce tushen cin hanci.
Ko amfani da kayan gwamnati ma.
ko amfani da kayan gwamnati ko makamancin haka, duk wannan cin hanci da rashawa ne. Sannan kuma in ka kalli abubuwan da suke faruwa on the ground, wanda kullum muke kira ga gwamnatin tarayya cewa kallo da ake yi wa mai girma shugaban ƙasa na mai gaskiya da amana, to ya ƙara hoɓɓasa domin wannan gaskiya da amanar tasa ta ci gaba da tsayawa da ƙafa biyu a zukatan talaka. Akwai mutanen da bai kamata su kusanci gwamnatin nan ba, tun kafin a naɗa su a mukamin gwamnati an fara nuna su da yatsa, ana zargin waɗannan mutanen ba tsarkakakku ba ne, amma gwamnati ta tafi ta naɗa su. Kamar yanzu idan ka ɗauko minista na Niger Delta, Akpabio, ka fuskanta ko EFCC tana bincikensa akan abin da ya shafi almundahanar cin hanci da rashawa, aka dakatar da wannan binciken, kuma gwamnati biliyan 108 aka dakatar da wannan binciken, aka naɗa shi minista.
Godswill Akpabio? Biliyan
To kuma fa abin da ake cewa ba a ba wa mara kunya, shi Akpabio ɗin nan kawai ana cikin harkar COVID-19 ɗin nan sai ga naira mai gugan naira biliyan 77 a ƙarƙashin, amma wanda suka ɓatan su kuɗin da aka saka 81, wanda ya ɓata 72 a ƙarƙashin Niger Delta Development Commission, wanda shi yake ma'aikata ce a ƙarƙashinsa, aka ce wannan kuɗi ya ɓata.
kamar 81 ne ma ko? Na'am. Inda ɗaya ne.
Wannan kuɗin ko kwalbata ba a gina da shi ba, kuɗin sun ɓatan dabo, ba a gansu ba, ba a san inda suka tafi ba. Kuma Akpabio har yau minista ne a gwamnatin masu gaskiya,
Ko yatsa ba a nuna ne ba.
Kuma ba a tuhume shi ba?
kuma ba wani jawabi da ya fito cewa shugaban ƙasa ya harare shi akan zargin wannan ɓatan kuɗin.
Har yanzu ana
Ba a zo maganar Social Investment Program ba da matar shugaban ƙasa ta ce ina kuɗin da kanta.
Ga kuɗin, ga magana da matar shugaban ƙasa ta ce a asibitin shugaban ƙasa, gidan shugaban ƙasa, ko sirinjin allura babu.
abubuwan da yawa da yawa.
Kuma a kasafin kuɗi akwai kuɗi da
Ka fuskanta kuma ya fi Asibiti haɗiyar kuɗi a Najeriya.
Allah ya kyauta.
Sannan ba a zo maganar abin da ishafi abinci da aka bayar a raba wa talakawa lokacin COVID-19.
Ai sun kafa hujja da shi su ma ai.
Gwamnoni suka yi rubda ciki akan wannan abincin. Wallahi ina gaya ma waɗannan gwamnonin namu da ake zargi, da a ce a Cana ne da tuna an manta da rafi su.
To Allah ya kyauta.
Saboda haka su ji tsoron Allah, su daina medalin da dukiyar al'umma.
Allah ya kyauta, babu da lokaci. Barista, muna fatan Allah mai da kai gida lafiya.
Amin summa amin.
Kwamar Bello Basi, Allah mai da kai gida lafiya.
Amma malamin zami.
Mai sauraro, za ku iya jin mu in Allah ya dawo gobe da safe, wato gobe Lahadi da ƙarfe 7 na safe, kuma idan aka je YouTube aka sa da fmkano.com za a samu shirin ɗaurin ɓoye. A madadin Abba Haruna Idris da yake sarrafa na'ura domin ya sada ni da ku, Muzammil Ibrahim ya kasa da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.